To duk wanda ya samu wani cikin damuwa, ko mutum ya je asibiti ya yi bil ɗin marasa lafiya ya biya. In kana so kuma ka tabbatar saƙonka ya je, kar ka je ka ba su kuɗin kana tsoron za su cinye. Ka je ka tambayi ina takaddan asibitin, ina takaddan magungunan da aka ce a kawo. Ka je wurin a baka rasit ɗin ka biya, su su amshi maganin a kai ma mara lafiya. Idan operation ne ka biya a yi. An fahimta ko? Yawwa, kaga ya tabbata cewa ka kai inda ranka yake nufin ya kai. Amma kai ba mutum ya ce a'a ai ya saba yi ana cutar shi ba. A'a, yanda mutane suke haka suke, ba za su canja ba. Sai ka toshe kofan cutan kai, sai ka ci gaba da taimako. Haka ake yi. In ka san mutum macuci ne, sai ka toshe shi, sai ka ci gaba da aikin. Amma ba a daina aikin saboda akwai wani wanda yake mara gaskiya a cikin tafiya, saboda su mabukatan ba su yi maka laifin komai ba, kuma suna bukatan taimakonka. Na taba jin wani ne a garin na ya ce shi ya daina taimako saboda ya bayar cutar shi ake yi. Wannan kaga kansa yayi ma asara, kansa yayi ma asara, ko shakka babu. Ba dukkan mutane ne mutanen banza ba, ba kuma dukkan mutane ne macuta ba. Asali ma in kana da dama ka yi da kanka kawai. Da abin da ya shafi kuɗi, kana da iko ka je ka yi da kanka, ka tabbatar 100% ka yi. Saboda kuɗi suna da shu'umci wani lokaci, ba ma lokaci ba, mafi yawan lokaci. Da yawan mutane suna da nagarta a ɗabi'a, amma ba su da nagarta a babin mu'amala ta dukiya. To in ka san mutum yana da naƙasa a wannan babin, sai ka tsaya da kanka ko ka samu amintacce akan dukiya, sai ka ɗora shi, shi ya ci gaba da sauran abubuwa, amma dukiya ba shi ba, sai dai kai da kanka kowa ne. Ni da wannan ita ce siyasa ta, kuma tana biya ta, tana biya na ƙwarai da gaske. Ba ni da wakilci a babin kuɗi sai ya ƙure min. In ya ƙure kuma da amintacce zan yi zuwa ga ya gama abin da za a shi kenan, saboda shi ma kar ka jefa cikin fitina. An fahimta?